Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau kimanin sati guda kenan sojojin ƙasar Isra'ila suka shiga operation na Gaza City. Ma'ana, Gaza City wani babban birni ne wanda ya rage, shi kaɗai ne tilo ya rage a ƙasar Falasɗin wanda sojojin ƙasar Isra'ila ba su shiga sun yi fata-fata da shi ba. So a wannan karan sun afka Gaza City, wanda shi ne manufarsu ta ƙarshe. Idan suka gama da shi, so sun lalata yankin gaba ɗaya ko kuma ƙasar gaba ɗaya. Dole mutanen ƙasar Falasɗin su fita su bar ƙasar, yanda shi ne burin ƙasar Isra'ila, su mamaye su karɓa gurin. So a wannan karan fa shigar bata musu daɗi ba. Kamar yadda kuke gani na a baya na, hoto ne na ɗaya daga cikin bataliya kwamandan ɗinsu wanda aka koro shi. A ƙarshe dai zan nuna muku hotonsa, an hallaka shi, ya tafi lahira. So suna karɓa a jika sosai matuƙar gaske, suna ɗanɗana abin nan kuɗa su, ana aika su da dama zuwa lahira. A kwanakin baya ma rahoto ya fita akan cewa sun rasa sojoji da dama, ma'ana wanda suke za su riƙa jagorancin bataliya bataliya, kaftin kaftin da dama da kwamandan kwamandan da dama, dakarun gwagwarmaya sun hallaka su, wanda hakan ya kawo ƙarancin su, sai wasu sojojin daban suke ɗiba. Sai dai kuma matsalar shine idan ka ɗauki sabon soja, ba shi da horo kamar na tsohon soja wanda aka hallaka. Yawanci a kwanakin baya, idan ba ku manta ba, akwai videos wanda suke yawo, za ku ga dakarun gwagwarmaya idan suka tashi harba su, idan suka gan su zugar su, so suna harba babban ne kawai su rabu da ƙanana, amma sun gudu sun gudu kawai, buƙatar su su hallaka babban. So za ku ga hoton wannan, zan ɗora muku. So wannan shine ainihin ɗaya daga cikin kwamandan ɗinsu wanda aka hallaka shi a lokacin da kuka, kamar yadda kuka gani a wancan part 1 na bidiyo da na nuna muku, yana tsaka da keta gudu ne, an biyo shi yana gudun ceton rayuwa, yana son ya kashe wasu amma shi kuma yana son ran shi. So don haka dakarun gwagwarmaya sun gama hallaka shi, yana can kawo yanzu. ‘Yan uwansa kuma suna can suna jimami, sun ɗanɗani irin azabar da suke gana wa mutanen ƙasar Falasɗin, suke kashe yara ƙanana, za a jefa musu abin fashewa a masallaci, a asibiti, a ko'ina, kawai kashe su suke, suna neman ta ƙarfi da yaji sai sun ga bayansu gaba ɗayansu. Wannan shine abin da yake faruwa a yanzu haka. Kawai jefa bama-bamai suke kawai anyhow a ko'ina, a masallatai, a gida, so suke kawai sai sun mayar da garin flat, ta yanda kawai babu yanda mutum zai rayu, dolen sama ya bar wannan Gaza City. 'Yan ƙasar an kore su, an ba su wa'adi su bar garin su tafi koma ina ne, ba su san ma ina za su je ba. Yanda suke, idan suka ce muku ku koma can, nan ne safe zone, so nan ɗin ma za su bi ku su jefa muku bom. Babu wani guri wanda yake safe zone a Gaza, ko ina kawai sojojin ƙasar Isra'ila suna kai hari ta sama ta ƙasa. Wannan shine abin da yake faruwa. A gefe guda kuma ƙasashen musulmai sun kasa yin komai, kawai sai wannan ayyanawa da aka yi cewa ƙasashe kamar irin nan France, UK, Canada, Australia da sauransu sun amince cewa ƙasar Falasɗin ƙasa ce. Su wannan siyasa ce kawai, ba wani abu bane. Garanti shine kawai su daina ba su bama-bamai, su daina sayar musu da makamai. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan hoto da kuke gani a bayana hoto ne na mutanen ƙasar Kenya wanda suka fito dandazo da allunansu a hannu na zanga-zanga, sannan a gefe guda ga tuta ta ƙasar Falasɗin wanda suke nuna suna adawa ko kuma suna Allah wadare da kisan kiyashi da ƙasar Isra'ila take wa mutanen ƙasar Falasɗin. So ƙasashe da dama a nahiyar Afirka suna nan suna zanga-zanga, kama daga irin ƙasar su Senegal a kwanakin baya sun yi, su Sudan, wanda duka duk da suna cikin hali na yaƙi, da sauran ƙasashe da dama a nahiyar Afirka suna zanga-zanga sakamakon suna bibiya abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, irin kisan kiyashi da ake yi, kuma yaƙi ne ake kaman ana yaƙar musulmai ne kai tsaye, ba wai wani abu bane, ba yaƙi bane na siyasa, amma mutane wasu ana kai musu labarin a matsayin siyasa, wanda ba haka bane. Mutane ne aka zo aka same su a ƙasarsu, aka ƙwace musu ƙasa, ake yaƙarsa, ake neman sai an ƙarar da su. So ƙasashe irin ƙasarmu Najeriya da ƙasar Nijar da wasu ƙasashe irin su Kamaru, har kawo yanzu dai ban ga zanga-zanga su ba, duk da ba ni da masaniya, amma dai a zahiri ban gani ba, sai wasu gurare kaɗan a cikin Najeriya. Ba ina nufin kwata-kwata ba a yi zanga-zanga ba, a'a, ba a yi babbar zanga-zanga ba wanda 'yan Najeriya za su san me yake faruwa a ja hankalinsu. Da dama ba su san ma me yake faruwa ba. Duk da mun ga cewa Najeriya ita ma ta bi sahun ƙasashe wanda suka yadda da ƙasar Falasɗin a ƙasar Amurka a taro da aka yi na taron Majalisar Ɗinkin Duniya a jiya kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau da haɗin gwiwa ko kuma ƙungiya ta haɗaka ta tsakanin shugabanni wanda suka yi juyin mulki a yankin Sahel, watan ƙasar Nijar, Mali da Burkina Faso, sun sanar da cewa sun janye ƙungiyarsu ko kuma sun fita daga ƙungiya wacce ake kira ko kuma kotu ta duniya wacce take hukunta mutane wanda suka aikata laifi na kisan kiyashi ko laifin yaƙi da sauransu, wacce ake kira ICC. So ita kotun tana hukunta mutane ne wanda suka aikata laifi na yaƙi ko kuma suka yi sanadin aikata laifi na yaƙi na hanyar kashe mutane, kamar yanzu abin da yake faruwa a ƙasar Falasɗin wanda ƙasar Isra'ila take yi. So ƙasar Isra'ila ita ma ba ta cikin ƙasashe wanda suka rattaba hannu akan yarjejeniya wacce ta kafa wannan kotu. So don haka a da waɗannan ƙasashe suna ciki, so a yanzu haka sai suka yanke shawarar cewa sun janye hannu ko kuma sun janye wannan yarjejeniya da aka yi a baya na cewa ƙasashensu sun yarda da wannan kotu suna ciki. A duk lokacin da wani abu na laifi ya faru a wannan ƙasashen, kotun tana da hurumin ta hukunta wannan laifi. So sun cire kansu daga wannan ƙungiya, wanda ake ganin cewa hakan ya faru ne sabida abubuwa wanda suke faruwa, kamar musamman a Mali da Burkina Faso, ana kashe mutane wanda ba su ji ba su gani ba a yanda mutane suke gani. Maimakon yaƙin 'yan ta'adda, su ana kashe mutanen da ba su aikata laifi ba. Su wannan ne ake tunanin yasa suka janye ƙungiyarsu ko kuma ƙasashensu daga wannan kotu ko kuma yarjejeniya.